Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ƙasar Najeriya ke shirye-shiryen bikin cikarta shekaru 64 da samun 'yancin kai, har yanzu wasu daga cikin al'umma na ganin gara jiya da yau. Sakamakon raɗe-raɗin da ake yi na yiwuwar samun wata sabuwar zanga-zanga kan tsadar rayuwa a ranar bikin samun 'yancin kai, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce 'yan Najeriya su ƙara haƙuri kaɗan, roman dimokuraɗiyya yana nan zuwa. A ƙoƙarin da majalisar dattawa ke yi na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa gyaran fuska, Sanata Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu ya ci alwashin cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin ba a sha da yankin Arewa ba. Da alama rikicin siyasa na neman tashi a gidan sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya. Duba da yanda wasu ke ganin naɗe-naɗen da sanatan yake yi akwai lama a ciki. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Za a iya cewa a halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu, babu wani abu da suke buƙatar gani kamar daidaituwar al'amura ta kowane fanni, musamman ma wanda zai kawo ƙasar ci gaba mai ɗorewa ta yadda kowa zai amfana. Sai dai matsalolin cin hanci da rashawa da ƙasar take fama da su na daga cikin abubuwan da kowane lokaci kan kawo tasgaro bisa wannan fatan da suke da shi ga ƙasar. Ko da yake shugabannin da suke riƙe da madafun iko ba su nuna gajiyawa wajen haƙurƙurtar da 'yan Najeriya bisa halin da aka tsinci kai a ciki, tare da yi musu roman bakan cewa matuƙar aka ci gaba da nuna dangana akwai kyakkyawar makoma a nan gaba. Kamar da yadda muka jiyo shugaban majalisar dattawan wannan ƙasa, Sanata Godswill Akpabio, na bayyanawa a ranar Lahadin da ta gabata. Har ma ya ƙara da cewa duk da mun san irin halin da muke ciki na kunci da sauran wahalhalu, amma idan muka ci gaba da haɗa kai da nuna imani da gaskiya da nuna soyayyar mu ga ƙasa, to fa babu shakka za mu kuɓuta daga dukkanin wani ƙalubale. Ko da yake a yanzu za a iya bugun ƙirjin cewa ƙasar Najeriya ta kai matakin zama dattijuwa, duba da yanzu haka tana shirye-shiryen bikin cikar shekaru 64. Sai dai fa ana ganin yabo da irin ƙwazon da shugabanni suka nuna na ganin ƙasar ta inganta na neman tsayawa iyakan su marigayi Sardauna Bahago Dan Hassan da takwarorinsa irinsa Abubakar Tafawa Balewa, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu don ganin ƙasar ta tsaya da kafafunta, bisa irin gaskiya da riƙon amana da suka nuna ba tare da nuna bambancin addini ko na ɓangaranci ba. Lamarin da ya sanya a koda yaushe ana faɗin sunan ɗaya daga cikinsu zaka ji wani ya ce, "Kaico, Allah ya ji kan maza." Sai dai shin abin tambayar a nan shine, a yanayin da shugabanni suke jan wannan ƙasa yanzu, suna tunanin a nan gaba bayan ba su me za a riƙa cewa idan aka ji an ambaci sunansu, duba da irin yadda ake zargin su da faɗa babu cikawa? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya bayyana wa teburin Gauta irin illar da hakan za ta haifar.
'Yan Najeriya sun fara dawowa daga rakiyar shugabanni, domin kullum an zo za a ta kawo ƙabli da ba'adi ne cewa za a yi kaza, za a yi kaza, to kuma har lokacin ya zo ya wuce ba su gani a ƙasa ba. Musamman a halin da ake ciki a yanzu na kasance cewa 'yan Najeriya suna fama da matsaloli daban-daban: ga matsalar tsaro inda ta addabi jama'a, ga matsalar yunwa da matsalar fatara da matsalar hauhawar farashi da matsalar rashin aikin yi, ga taɓarɓarewar kayan more rayuwa. Ba za ka iya zuwa asibiti ba, ba magani, ba ruwan sha, ba wutar lantarki. Da haka abin sun yi yawa da gaske inda suka taɓarɓara halin rayuwar jama'a. Shawara ta a nan shine, inda suke kiran mutane cewa su yi haƙuri, su ja ɗamara, garin daɗi na nesa, to kamata ya a gani a ƙasa. An ce da kare ana biki a gidansu. Su shugabannin ne suka fara yin wannan sadaukar da kan ta rage almubazzaranci da kuɗin gwamnati, kuma ta amfani da abun da ƙasa take da shi domin kyautata jama'a. Kamata a ce daga gobe an ga canji yadda gwamnati ta kama ludayinta. Misali, yanzu da ake ta maganganu an yi ana cewa yunwa, sai a ce za a ba da tallafi, a ba da shinkafa can ko a ba da abinci, ba shi ne jama'a suke so ba. Hauhawar farashin nan, a ce a gobe maganar da shugaban ƙasa zai yi, a ga ya ɗauko na farko yadda zai kawo ya rage tsadar mai da tsadar kayan rayuwa. Batun da yake magana na barin naira ta samo kanta daraja, ya zo da magana ta cewa ga abin da aka yi na tallafawa naira, yadda komai abubuwa za su zo da sauƙi.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan.
Wataƙila duba da irin yadda ake yawan samun ƙorafe-ƙorafe da kuma yadda ƙorafin kan ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa. Da hakan yasa ake yawan samun naƙasu wajen aiwatar da wasu abubuwa da ka iya kawo sassauci a rayuwar 'yan Najeriya. Ya sa Majalisar Dattawan wannan ƙasa ta samar da wani kwamiti da zai tattauna yadda za a gyara wasu tsadarori don su tafi daidai da yadda al'umma suke buƙata. Mun jiyo Sanata Ali Ndume na yin ƙarin haske dangane da abubuwan da suka fi mai da hankali a wajen taron da suka kammala a jiya. A wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC jim kaɗan bayan kammala wannan taro. A wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC jim kaɗan bayan kammala wannan taro.
Mun tattauna kuma abu uku shine fi ja hankalinmu a ciki. Ɗaya shine na federaliya, federalism. Banda cewa kasan an raba ta state 36 da kuma FCT, ana tunanin a raba kasan zuwa wayansu ɓangarori wata samu cin gashin kanta. Wannan mu a ganin mu, ba wai a zaman mu kuma a zamana na wakili daga arewa, ba wai arewa tana gudun akan cewa a samu wannan ba, amma ba ma so a zaman mu na wakilai a zamanin mu a yi mana ambush, a mamaye mu ba tare da sanin wanda muke wakilta ba. Ɗaya kenan. Saboda haka idan ma za a yi, za mu tabbatar da cewa ba a cutar da arewa ba. Dalili kuma shine mu muka fi rinjaye a majalisar wakilai da majalisar dattawa. Mun zo mun zauna mun tattauna a kai, mun samu ƙwararru sun ba da shawarwari, mun sa hankali don mu tabbatar akan cewa ba a cutar da arewa. Kuma mu ma ba za mu cutar da wayansu ba. Tun yanzu ma alhamdulillahi, wato dattawanmu na Arewa ACF, Arewa Consultative Forum, sun riga sun ɗauki matsaya kuma suna muhawara akan gyaran da za yi wa constitution, kuma already sun aiko mana ma matsayansu a kai. Ni ma suka kawo mun na rabar musu. To abin da ya rage yanzu shine mu sa ido kuma mu ba wa 'yan majalisa na tarayya da sanatoci da 'yan majalisan jihohi, su ne kaga su ne wuka su ne nama a cikin wannan abu, da kuma gwamnoninmu da manyanmu na arewa, cewa mu sa ido. Ina ankarar da 'yan arewa ne, in ana yin abu to a sa ido.
Za iya cewa kalaman na Sanata Ali Ndume sun zo a kan gaba, domin kuwa tuni ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF ta ɗauki ɗamarar samar da haɗin kan 'yan Arewa domin dawo mata da martaba da take da ita a baya. Kamar yadda sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ACF Malam Ali Abdulkadir Hadeja yake bayyanawa.
Idan ka duba yadda Najeriya take tafiya, kusan kowane shashi a Najeriya, shashin kudu maso yamma ne, kudu maso kudu ne, a kudu maso gabar ne, suna da wata ingantacciyar ƙungiya wanda suke haɗa kansu. Kuma shi haɗin kan nan ba ana yin sa ne don son zuciya, ana yin sa ne don a haɗu a yi maganin matsaloli da suke damun mutane. Idan ka duba a tarihi, arewa kusan a baya muke. An riga wasu damammaki da Allah ya bamu a baya, shugabanninmu na farko masu amana, masu ƙuduri na alkhairi, aka zo da aka zubar da wannan tsari. To wannan fa kusan shekara 40 da ta wuce shine aka yi ƙoƙarin kafa wannan ƙungiya ta Arewa Consultative Forum. Domin idan sauran shashi na Najeriya za su kafa kansu, to dan mi arewa ba za ta kafa ba? To kuma Allah cikin ikonsa, bayan arewan ma ta kafa, sai kasance kuma ana samun matsaloli ga shugabancin. Yau wannan yayi, gobe wannan yayi, jibi wannan yayi. To Allah da ikonsa har yau Allah ya kawo mu muka samu namu mai girma Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, shine ya zama jagoranta na arewa gaba ɗaya. Ƙungiya ce da take neman haɗin kan duɗan arewacin Najeriya. Dalili shine idan an haɗa kai to za a san meye matsala.
Ana ganin yankin arewa akwai wasu matsaloli, musamman abin da ya shafi tsaro da kuma batun ma durƙushewar tattalin arziki, musamman a shi kansa yankin na arewa. A gefe guda kuma baya ga rashin wadataccen ilimi ga su kansu wasu daga cikin 'yan arewa. Anya hakan ba zai zama akwai ƙalubale babba ga misali a gaban wannan ƙungiyar ba?
Babbar matsalar take damun mu na ɗaya rashin tsaron nan. Na biyu rashin wadata na ainihin kuɗaɗe da samuwa a wurin jama'a. Na uku shine al'amarin matasa, yadda za a samu musu aiki, yara sun yi karatu ba aikin yi da makamancin wannan. Dan baka manta ba, shugaban wannan ƙungiya na ƙasa da aka yi taro na ƙasa Kaduna ya faɗakar da wannan, kuma ya fuskanci ainihin shugaban Najeriya mai girma Ahmed Bola Tinubu ya gaya masa.
A yanda sakataren ƙungiyar ACF Malam Ali Abdulkadir Hadeja ke bayyana irin wannan ɗamarar da suka ɗaura ta dawo da arewacin wannan ƙasa cikin hayyacinsa, shi kuma dattijan nan Alhaji Gambo ɗan Fas ɗan Saran Kano na mai ra'ayin cewa babu abin da ya janyo mana faɗawa cikin wannan hali maras daɗi da ake ciki face talauci da rashin aikin yi ga matasa.
Duk wanda ya ga matasan yanzu a halin da suke ciki a yanzu, abun a tausaya musu ne, da mata duk abun a tausaya musu ne, saboda ba su da abun yi, kuma mazan an raba su da aikinsu.
Kasuwanci babu, aikin yi babu, to me za a yi? An tsinci kai a wani irin hali mawuyaci. Haka muke kira ga malamai da limamai su ci gaba da addu'a samun zaman lafiya wannan ƙasa da wannan nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya.
Wasu suna kallon halin gwamnatin da suka gabata su ne ake kallon da suka sanya al'umma wannan yanayi. Matsayinku na iyaye kuma musamman 'yan kasuwa, kuma kun gamsu da wancan zargi da ake yi ne ko yaya?
Eh to, dole ka gamsu da wannan zargi da ake yi bisa yadda aka ɓata tunanin matasa a yanzu. Za ka ga kowa zai shiga siyasa buƙatar sa ce a gabansa, da cin mutuncin shugabanni, da cin mutuncin 'yan siyasa. Wannan bai dace ba a cikin aƙidar da ake ciki yanzu. Domin haka su suna sani da gangan da ganganci ake jefa mutane talauci. Don haka muke kira yara matasa da su yi hattara. Domin mun ga zamanin NPN abin da ta yi, mun ga NPC abin da aka yi, da NEPU da duk abin da aka faru ba a wanye da lafiya ba.
A daidai lokacin da dattijo Alhaji Gambo Dan Faske ba da shawarwarin hanyoyin da ya kamata a ce shugabanni sun bi wajen ganin an taimaki matasa. Shi kuma Muntar Ɗan Dram shigowa da godiyarsa ga ɗan majalisar su na tarayya bisa aikin raya al'umma da yake kawo musu.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir, muna godiya ta musamman ga mai girma ɗan majalisar tarayya duba da aikace-aikacen alkhairi da ya kawo a ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, musamman ni mazaɓata ta Kunya ya kaka ta farin aji wanda nan take aka fara aikinsa a cikin garin Kunya, kuma a mazaɓar Kunya ya kawo sololi wanda aka sa a gari na Kwanar Dumawa, aka sa a garin Kunya. Akwai block guda biyu wanda aka yi kwanaki a baya, an yi guda ɗaya a cikin Minjibir, yanzu ma ana nan still ana nan yanzu ana aikin wani block ɗin a cikin garin Kunya. A matsayinsa wanda ya shekara ɗaya ya kawo project manya-manya guda 12 a ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir. Idan ka je ƙaramar hukumar Ungogo, in ka je mazaɓar Tudun Fulani, akwai block na sakandare mai aji guda huɗu wanda ya kawo. Idan ka je mazaɓar Bacirawa, shi ma akwai ajujuwa ana nan ana yi. Akwai katafaren asibiti wanda shi ma ana nan ana yi a ƙaramar hukumar Ungogo. Mai girma ɗan majalisar tarayya, wannan abin da kake, mu 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mu ne maka cikakkiyar godiya da ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayyar da a cikin shekara ɗaya ya kawo wannan manya-manyan project ba, banda empowerment da kai, ka ba da motoci ga ma'aikatan ilimi, ka ba da motoci ga jami'an tsaro. Mu ne maka cikakkiyar godiya, Allah saka ma da alheri, banda motoci da ka ba 'yan siyasa.
Amma ya za ka yi da waɗanda suke koka a kansa suna cewa wai jiya tafi yau?
Mutumin da a cikin shekara ɗaya kawo manya-manyan project guda 12, banda ƙananan ayyuka da ike yi.
Da kalaman namun tare ɗan drum ɗin ne za mu ƙarasa ƙaramar hukumar Ɗanbatta, inda muka jo Ibrahim Nuhu ɗan auta daga mazaɓar Fagwalawa na miƙa godiyarsa bisa zaɓa musu Jamilu Ɗanbatta a matsayin ɗan takara a wannan ƙaramar hukuma.
Na zo in yi godiya ga mai girma babban jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ɗauko asalin ɗan Kwankwasiya asal Honorable Jamilu Abubakar Ɗanbatta da aka bashi takara da mataimakinsa Honorable Sadiq Abubakar Fagwalawa. A madadin mu al'ummar mazaɓar Fagwalawa muna godiya, an ɗora ƙwarya a gurbinta. Abu na biyu kuma, muna tuni ga mai girma gwamna a taimaka a tuna da wannan karkara ta mu ta mazaɓun nan namu guda uku. Muna da buƙatar hanyoyi, mai girma gwamna, aƙalla guda 10. Mun yi kira wa wakilanmu na baya mun ji shiru, amma da Allah mai girma gwamna muna kira a gare ka a taimaki wannan yankin namu. Muna da titi wanda ya tashi daga Ɗan Batta Gabas ya bi ta mazaɓar sai dawa ya ga mazaɓar Fagwalawa ya ƙare a mazaɓar Koren Ɗan Batta garin ɗan majalisar jiha. Muna da titin da ya tashi daga Tsamiyar Kura sai dawa Garabza Mahuta ta kai ya sauka a Zakirai ya haɗe da wacce hanya. Muna da titi wanda ta daga Fagwalawa Makera Larabar Takuya. Muna da hanya wata daga Fagwalawa Gasa Daɗi Mundigen Agalawa Gabashi Sabon Garin Bayo Sumbunu Badala Mahuta Yan Sille Geza ta ƙare a Jigawa iyakanmu da Makoda. Muna da titi wanda ya tashi daga Kora zuwa Mai Hura garin ɗan majalisar jiha, ka amfana baka da amfani.
Ibrahim Nuhu ɗan auta ana ɗiga aya SSA Honorable Alhaji na Goda ya shigo da saƙon godiya da kuma bangajiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa halartar ɗaurin auren yarsa da ya yi a wannan mako.
A madadin 'yan uwana da abokanan arzikina da dukkanin iyaye da 'yan uwa, ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da dukkanin makarraban gwamnatin jihar Kano wanda suka zo suka taya ni murna, suka taya ni farin ciki na aurar da babbar 'yata Maryam Amata Jabbari, wadda mahaifiyarta yau shekara 9 kenan da rasuwa. Ina gode wa mai girma gwamna da ya bayan an yi ɗaurin aure aka gama, ya tashi ya yi takanar tagarin nan ya shiga gurin mahaifiyata ya gaishe ta. Wannan abin in gode wa Allah ne, abin in ji daɗi ne In yi farin ciki.
To Alhaji, sauran al'umma kuma da suka zo maka ɗaurin auren?
Dukkanin al'ummar da suka zo suka taya ni wannan murna, ina musu godiya, da wanda ma basu zo ba, da wanda suka bugo waya, da mai girma Profesa Hafiz Abubakar, da dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman abokanai na mai girma SSA Media Awareness Ismaila Murtala Zawa'i, ina gode musu.
To ya labarin siyasa?
Ina jin jam'iyyar APC da suke fitowa suke yin maganganu wanda bai kamata ba. Akwai wani ma jam'iyyar APC da yake cewa wai in Allah ya yarda sai an yi rigima tsakanin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf.
To ai riga kake ɗinkawa ba wuya.
Malam Abba Kabir Yusuf ɗan mutane ne, ya ce da rigima da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gare ya ajiye kujera.
Da kalaman na SSA Honorable Alhaji na Goda, za mu ɗauki na babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano a kan makarantun Islamiyu, Honorable Alaramma Isaac Idris, wanda ya zo da yabo ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bisa ƙaddamar da kwamitin da zai kula da masu gararan ba tare da kwana akan titunan jihar Kano.
Akan mata da ƙananan yara masu kwana a titina irin su railway, irin su Zoo Road da gurare daban, wanda ya ɗau hankalin mai girma gwamna bayan Hizba na nata aikin tintini, yanzu kuma ya ce a samu special standing committee wanda zai kula da wannan al'amuran, saboda mai girma gwamna mutum ne da ya san daraja da kima da ya kamata na ɗan adam. Yan Kano mu mai da su ƙananan hukumominsu da garuruwansu, a duba matayen a ga me ya kamata ya musu don su zauna su yi sana'o'i, a kuɓutar da su daga wannan hali da suke ciki. Makota kuma tunda akwai wanda muka gani sun ce dan Jahun, dan Jigawa, dan ina, za mu mai da su insha Allahu garuruwan su don a sama musu, a haɗa su da hukumomin garuruwan su don a tsaftace Kano daga wannan abun, ganin bai ci gaba da faruwa ba insha Allah.
Wani jan hankali za ka yi ga al'umma cewa idan an ga irin waɗannan mutane a ringa sanar da gwamnati domin a ɗau mataki a kai?
Saboda haka muna kira da al'ummar jihar Kano, duk inda suka ga wani abu da ya saba da al'ada ko abin da nauyi ne na gwamnati bata sauke ba, al'umma fa su ne gwamnati, su sanar da gwamnati ta hanyar da ta dace. Insha Allah za su ga abin da wannan gwamnatin tamu mai albarka za ta yi. Kuma ina kira da yan uwan wa'annan da iyayensu da kanne a ciki, ni ma na gani har da wacce ta ce ma wai neman wani mutum ta zo tana zaune wai da ciki a tattare da ita. To ina yan uwanta, ina mijinta, ina kannanta? Mu duba cewar duk abin da muka ciyar na sadaka ga yan uwanmu da kowa, Allah ne zai mayar ma da wannan abin. Ka kashe ₦10 sai mu ma da miliyan 10, domin mu taimaki yan uwanmu mu wajen kare su a gida su zauna. Gwamnati kuma za ta iya abin da za ta yi wajen ganin cewar ta kawo maslaha. Mai girma gwamna ya ce a maida wa'annan mutane gidansu, kar a tozarta su, kar a wulaƙanta su, kar a ci mutuncinsu.
Honorable Isaac Idris na kammala wannan bayani nasa dangane da makomar masu kwana a kan titi. Muka jiyo Honorable Awalu Ungogo DPM kuma shugaban rikon karamar hukumar Tsanyawa na yabawa ma'aikatan lafiya bisa yanda suka himmatu wajen yi wa yara allurar rigakafi.
Ina godiya ta musamman ga ku ma'aikata na lafiya, yadda kuke jajircewa kuke shiga sako da lungu domin kawar da wannan cuta da take addabar yara. Wannan cuta cuta ce wadda take nakasta yaro, wanda a ƙarshe zaka ga yaron ya zama ma bai da amfani a cikin al'umma, sai dai a amfanar da shi. Yayin da aka ce yaro ya rasa wani sashi na jikinsa, hannu ko kafa, zaka ga wasu abubuwan sai dai iyaye su yi masa. Zai kai limit ɗin da zai kasance ma ya yi wani abin da kansa ba zai iya ba. Kamar misalin harkar karatu, dan aka ce yau hannu ya shanye ko kafa ta shanye, ba za a sha wahalhalu wajen samun ilimi ga shi wannan yaron. To don haka wannan ba karaman jihadi kuke ba wajen tabbatar da cewa kowane yaro na wannan karamar hukuma tamu, lungu da sako, an yi masa wannan ɗigo na rigakafin polio domin a ceci rayuwar waɗannan yaran, domin gobe su ne manyan gobe. Yayin da aka ce nakasassu sun yawa a cikin al'umma, to al'umma ma fa ta zama nakasasshiya. Don haka ina jan hankali mu ƙara wayar da kan al'ummarmu domin su karɓi wannan allura. Waɗannan yara da ake gobe su za su manyan gobe. A ƙarshe ina wa mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Deputy, Allah ya saka musu da alkhairi da irin gudunmawar da suke bamu wajen aiwatar da wannan program.
Ko da yake Honorable Awwalu Ungogo na bayyana gamsuwarsa dangane da kamun ludayin ma'aikatar lafiya a karamar hukumar Tsanyawa. Shi kuma Abubakar Jaja, jagoran 'yan dangwale na ƙasa baki ɗaya, zuwa ya da nuna gazawar gwamnatin jihar Kano kan lamarin samar da ruwan sha, duk da irin maƙudan kuɗaɗen da take ikirarin cewa tana kashewa wajen samar da shi.
Yanzu damuna ce fa, gaba ɗaya jihar Kano yanzu babu ruwan sha. Yau duk watan duniya ana bayanin ana fidda manyan kuɗi, amma a jihar Kano Allah ya rufe asiri an yi damuna. To damuna fa ta kusa fita. In ba so ake yaran mu su dawo yan garuwa ba a baya, to dan Allah dan Annabi gwamnatin jihar Kano ta mai da hankali akan harkar ruwa.
Baka ganin manyan ayyukan da take yi na gadojin nan da ake tone-tonen ƙasa watakila yana da alaƙa da rashin
Alhaji jagoran gwamnati injiniyan ruwa, tsohon gwamna uban gidansa injiniyan ruwa, a ce jihar Kano babu ruwa, ai abin da Ban kunya. Yau ga harkar lafiya fa, abinda ɗan Bello ya fallasa har yanzu shi ma shiru. To dan haka ni ina gaya musu harkar ilimi daman ba zan magana akan wannan ba, saboda ni ilimi su tafi Bichi su je su koyi da Abba Bichi, saboda Abba Bichi duk wanda yake a jihar Kano inda ya shiga Bichi sai dai ya koyi da shi a harkar ilimi.
To amma baka ga da cewa gwamnatin jihar Kano ta ɗauki ilimi da mahimmanci har ma ta sa wato dokar ta ɓaci akan ilimi?
Ai harkar ilimi in kana buƙatar saka tafi Bichi, ilimi kyauta tun daga firamare, sakandire, jami'a, sai Abba Bichi. Kuma Abba kana so baka so dole ne zaka fito mana takarar sanata a jihar Kano.
To kuma ya za ku yi da shi sanata mai wakilta arewacin Kano?
Sanata Barau ai ba mai gadarsa sai Abba Bichi, saboda shi takarar gwamna yake.
Da yake shirin namu ya shigo cikin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa kuma mai adawa a jihar Kano. Za mu ɗauki kalaman godiya da Honorable Muhammad Ismail Muhammad yake yi bisa naɗin da sanatan Kano ta Arewa ya masa, har ma bai gushe ba yana mai da martani ga wani ɗan siyasa ƙaramar hukumar Ɗanbatta bisa sukan da ya yi akan basu wannan mukami.
Mai girma zababben sanatan Kano ta Arewa kuma gwamnan gobe 2027 da yardar Allah, miƙa godiya ta bisa naɗa ni da ya yi special assistant a ofis ɗinsa domin taimaka masa akan harkokin siyasa. Kuma dama halinsa ne irin wannan naɗe-naɗe, domin ita siyasa kamar ɗaki ne, sai wancan ya kama, wancan ya kama, wancan ya kama. Siyasa ba ta mutum ɗaya ba ce. Saboda na ji wani a ƙaramar hukumar Ɗanbatta yana ƙalubalantar kyautar da Allah ya mana da ni da Abba Sa'idu. Ba mu muka ba kanmu ba, kuma ba mu kaɗai bane a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, amma mu Allah ya zaɓo. Yau in Allah ce kai ne, kai ne, in ba kai bane, ba kai bane. Amma da yake cewa wai shi ne wakilin sanata na gaskiya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, to babu wannan zancen, saboda mu ne wakilan sanata na gaskiya, saboda mu 'yan jam'iyyar APP ne. Tun mulkin Malam Ibrahim Shekarau muke APP, muka dawo ANPP, muka dawo aka zo aka yi maja APC. Lokacin da muke gidan Barau, shi wancan ma baya tsagin ma, yana tsagin PDP. Dan uwansa ne ya zo ya kawo sa, ya ce shi ya bi mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ga dan uwansa nan ya tafi da shi. A wannan lokacin ba za a ga mana Barau ba kuwa, tunda sai da aka yi maja sannan shi ya shigo gidan Barau din ma. Gidan Barau din ma da ya zo raɓe-raɓe yake, mu muke iya shigar da shi gidan Barau din, in ya manta mu tuna masa.
Ko da yake Hausawa na cewa daidan wani karkatar wani, domin kuwa a daidai lokacin da Honorable Muhammad Ismail Muhammad ke miƙa godiyarsa ga Sanata Maliya, su kuma matasan ƙaramar hukumar Gabasawa ta bakin Abubakar Alhaji Ahmadu Azare na bayyana ɓacin ransu bisa yanda suka tallafa tafiyar gidan Sanata Barau har aka kai ga gaci, amma kuma daga ƙarshe aka ci yaƙi da su aka bar su da ɗan kuturin bawa.
Ne kira da babban murya daga mai girma sanatan mu Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, domin yau shekara 16 muke tare da shi ba a taɓe mana komai ba, kuma duk zaɓe mu muke ba da ƙuri'a sama da 10,000, amma wasu daban ake rabawa ofa, ake rabawa motoci, ake rabawa jari. Sakataren jam'iyyar Kwankwasiyya na kayan daɗi kenan akwati na yake, amma ko yau za a yi zaɓe sai mun kawo wannan ƙuri'u. Ya je ya bincika ya duba akwato 06, akwato 013, akwato 011, akwato 023, muna da matasan mu da suke ƙarƙashin mu. To mu ba a yi mana ba, baranta ne mu masu. Idan yau Barau Jibrin zai raba taki ko taliya ko shinkafa, sai na ɗebo a kuɗi na zan cika in raba al'umma, baranta ne matan da muke turawa gida gida domin a ci zaɓe.
Akwai wani mataki da za ku ɗauka na gaba idan ba a waiwayo ku an muku wani abun ba?
Akwai mataki da za mu ɗauka na gaba. Wannan shine na farko, domin ya ji da kansa ga ƙorafinmu da muke tafiya da shi. Wakilan da yake turawa sai dai su kai 'ya'yansu da matansu, ba sa tuntuɓa mu, ba wani abu da aka tuntuɓa mu a matsayin kuma sun san mu ne muke kawo wannan zaɓen guri. Mataki na biyu kuma za mu laluma kanmu mafita idan ba a waiwaye mu ba. In ya so sai ya ga idan muna da amfani a zaɓe mai zuwa ko ba mu da amfani.
Wato akwai yiwuwar za ku iya barin tafiyarsa kenan?
Eh, ba mu ce haka ba, sakamakon mun yaba da jajircewarsa, mun yaba da wakilancinsa, amma daga wakilansa ne matsala take faruwa. Don haka muna jira da a turo mana wakili ko da daga wata local government din ne, a zo a zauna da mu a ji matsalar mu.
Abubakar Alhaji Ahmadu Azare na kammalawa muka jiyo da masu Ɗorayi na yaban shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale bisa irin hoɓɓasan da yake musu a unguwar Ɗorayi.
Da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da al'ummar mazaɓar Ɗorayi, abinda ba a taɓa yi ba a jihar Kano, yau Ubangiji Allah ya azurta mu da shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale, Abdulhadi Dalata Awilo. Shine mutumin da jam'iyyar APC a lokacin 2023 ta cutar da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale sun fito sun ce Abdulhadi Dalata Awilo suke so a cikin jam'iyyar APC. APC ta ce ba za ta bai takara ba, ta kore shi. Yau gashi korar da suka yi masa, Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin harkar Awilo. Yau ya zama shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale. Yanda wancan mutumin mai ikirarin ko da tsiya ko da tsiya tsiya, yau gashi Ubangiji ya kore su a harkar nan. Nasara Abdulhadi Awilo wallahi yanzu aka fara ganin ta a jihar Kano. PDP nan lokacin ba a yayin ta, amma yau ka shiga ƙaramar hukumar Gwale ka ga yanda yan Gwale suke yi wa Alhaji Abdulhadi Dalata Awilo fatan alkhairi. Ka duba yanda yau Awilo ya jajirce akan harkar Ɗorai, akan wannan wata shara ta adda wani guri a cikin Ɗorai. Yau cikin yadda Allah Awilo ya ba da umarni an zo da mota an kwashe shara ta mota 20 sama da shekaru nawa sharan nan tana nan. Ya kawo.
Bulo sama da guda 1000 za a kewaye gurin domin a inganta gurin, a daina zuba shara, domin gurin a raya shi. Irin wannan taimakon shi al'umma suke da buƙata, ba ka zo kana ikirarin kai dan APC ne, APC da ta cutar da al'ummar jihar Kano. Yau fetur ana cikin masifa, yau kayan abinci sun yi tsada, ina wannan jam'iyyar zaki je?
Badamasi Ɗorayi kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da hakan shirin na yau ya kammala. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.